Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lisan. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, muna da shafuka kamar yadda sauran yan uwa masu albarka suka sani, wasu kuma ba sani ba, za mu ci gaba da yi muku bayanai. Wato akwai shafinmu na Facebook mai suna Shafi'u Sani Garba, akwai kuma wato TikTok shi ma Shafi'u Sani Garba, Instagram ma Shafi'u Sani Garba, sai kuma Facebook dama, WhatsApp shi kuma nan dama muna ajiye lambobinmu ne akan wannan bidiyo ga wanda yake son ya yi tambaya ko ƙarin bayani, ko kuma yana buƙatar shawara, ko kuma a'a magani ke buƙata ko ya sara, ko kuma a'a yana da matsala ne ya yi bayani a bashi magani. Muna nan kuma cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni, a nan shagon mu yake. A yau muna sati na wato 36, za mu tashi wato khalɗa li tu'alij mardul uyun, wato maganin ciwon ido. Maganin ciwon ido. Maganin ciwon ido wato akwai abubuwa guda biyar. Za mu yi bayanin ɗaya bayan ɗaya akan abin da ya shafi wato matsalar ciwon ido. Na farko akwai kurkum, na biyu akwai shammar, na uku akwai za'afaran, na huɗu akwai shayi akhdar wato green tea, na biyar akwai inabi wanda kowa ya riga ya sani. Idan aka samu shammar, za a ɗibi cikin kamar cokali huɗu ko biyar, sai a wato dafa shi. Idan aka dafa shi, sai a wanke ido da shi, musamman wannan cuta da ake ce da shi glaucoma. Yana maganin cutar glaucoma, wato hawan jinin ido ake ce da shi ko da Hausa. Sai wato abin da ya shafi za'afaran, shi kuma yana taimakawa wato akan abin da ya shafi rashin gani, faƙadil basar, faƙadanil basar, rashin gani, baina kibari sinni, tsakanin wato mutane masu yawan shekaru. Za a same shi, za a samu shayi akhdar, za a samu inabi. Idan aka samu wa'innan abubuwa, kurkum, za'afaran, shayi akhdar, inab, za a daka su. Idan aka daka su, kowanne za a ɗibi, za a samu cokali bibbiyu, sai a daka su. Idan aka daka su, sai a riƙa ɗiba ƙaramin cokali ɗaya, ana samun tafasasshen, ba dafa shi za a yi ba. Ruwan zafi za a samu tafasasshe, sai a ɗibi ƙaramin cokali sai a zuba, sai a garwaya, sai mutum ya sha sau biyu a rana, safe, dare. Insha Allahu ta'ala za a samu lafiya. Yawan ƙaiƙayin ido, ciwon ido, glaucoma ɗin nan, wato cutar hawan jinin ido, da izinin Allah za a yi kamar sati 1 zuwa sati 2. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shine a taƙaice. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ba su lafiya. Ba za mu gushe ba, muna ci gaba da tallata muku mashahuran magungunan mu da muke haɗawa, wanda yawa ana tambayan mu. To mun amsa kiran ‘yan uwa masu albarka, customers a duk inda suke. Muna alfahari da ku, kuma muna jin daɗin saƙonninku da suke isa da wuri akan lokaci. Kuma duk wanda yake da ƙorafi, sai dai kawai ƙorafin mu a wajen ku ‘yan uwa, duk wanda kuna ba namba ba kwa ba, in kun tura, in kuka ba da wato odar kayan ku, ya kamata yadda kuke ba namba, direbobin suna complain cewa sai a kira mutum baya ɗagawa, ko a kira a kashe. Kun ga wannan kuskure ne. Tunda abu ne wanda ake online ake wannan business ɗin, ba yadda za ka tura kaya sai an turo maka da kuɗi kafin ka tura kaya. To, tunda har kai imani ka turo da kuɗi ba a tura maka da kaya ba, to me zai sa wai ka ba da kuma namba kuma ka yi sakaci da wannan? Asara ne idan kayan suka dawo wajenmu, in ma sun dawo, domin in sun riga muka tura maka bidiyon kayanka ko hoton ka ka gani, To kaya fa sun fita daga hannunmu. Hasali ma don mu fita daga zargi dai gabaki ɗaya, in mun je ma tasha, wani lokacin ni da kaina nake kai kayan tasha, sai na kira mutum a waya in ce to ga kayanka ana lodi, in haɗa ka da direban, in tura maka lambar direban. To ya kamata 'yan uwa ko 'yar uwa, ya kamata a ce an kula da wannan. Don Allah kuna ba mu ciwon kai ta wannan ɓangaren. Don Allah don Annabi a yi ƙoƙari a riƙa wannan, saboda matsalar komai ya riga, kowa ya riga san komai ya yi tsada. Yanzu inda ake kaiwa 2,000, 3,000, sai ka ji an ce 5,000. Wani direba ma baya yarda ya karɓi kayan sai ya tura namba akawun an turo masa da kuɗinsa. Kun gani? Duba da in an je ana wahal da shi, kun ga idan aka kira ɗaya biyu bai abin nan ba, juyowa zai yi. In fa ya juyo wannan kuɗin fa ka yi asararsa ko kin yi asararsa. Da Allah mu kiyaye wannan don Allah. Duk lokacin da kun ga duk waɗanda suka saba mu'amala da su, na saba mu'amala da su, ina gaya musu wannan. Ka tabbata cewa direban nan number wayarka, don Allah in kana da matsalar caji ma, duk abin da kake kai haƙuri da wannan abun. Wannan abun ya fi important tunda hakan ne ma lafiyar ka ce kake nema, to ya fi important akan abin da kake. Ka yi haƙuri duk abin da kake kar cajin nan ya ƙare ko kuma wani abu makamancin haka. Da Allah ƙorafin mu kenan. Na manta ban yi tun daga farko ba, amma yanzu dai na ce bara in yi. Da Allah a yi haƙuri a riƙa kiyaye wannan. Domin ku ne alfaharinmu, mu ma mu ne alfaharinku. In ba mu ba ku, in ba mu ba ku, haka rayuwa take. Ko? Allah ya sa mu dace. Kuma magungunan mu suna nan already mun riga mun haɗa. Akwai na ruwa, akwai na gari, akwai wanda muka haɗa da zuma, akwai wannan maganin yana da matuƙar tasiri akan abin, wato brain cleanser. Akwai na gari, akwai na zuma. Amma saboda na zuma an fi tambayar na zuma, saboda ita kanta zuma tana da fa'ida, sai muka ga cewa bari mu yi deciding kawai mu yi na zuma. Shine muka haɗa na zuma, yana da ƙarfi, yana tasiri sosai. Yana da measurement, ƙa'idarsa za a sha kamar kwalba biyar, wato wannan biyar zuwa takwas ko 10 ta isa mutum. Ko da a ce mutum ya samu wannan matsalar depression, in ya yi amfani da wannan, in Allah ya yarda zai samu abin da yake so da izinin Allah. Yana da matuƙar tasiri sosai akan wanke ƙwaƙwalwa. Ko yaro ne baya gane karatu, ko yana yawan mantuwa, ko yana wasa, mun yi abubuwa sosai na addu'o'i a cikin wannan magani. Kar a sake a ba da labari, mutum ya ƙoƙari ya mallaki wannan. Ko lafiya ƙalau yaranka suke, ka ba su domin ya ƙara musu kuzarin jikinsu, ya ƙara gyara musu ƙwaƙwalwarsu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu dace. Kuma da irin wannan cokali, wannan cokalin ake sha. Yawwa, in yaro ne teaspoon, babba ma zai iya amfani da wannan sau biyu a rana, safe dare. Sau biyu a rana, safe dare za a yi amfani da shi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.